Mutum ne ya auri 'yar shi bai sani ba. Ya auri 'yar shi bai sani ba. Kan misali, ya bar matan shi da ciki a nan, sai ya tafiyansa ya shiga uwa duniya. Har matan ta haihu, 'yar ta girma, ita ma ta shiga uwa duniya. Sai suka haɗe can, ya ga mata mai kyau ya aura, bai san 'yar shi ba ne. Ana nan, ana nan, sai da suka haihu, sai ce, "Ke ko ina ne iyayenki suke?" Sai ai wuri kaza. Bincike sai ya nuna cewa a ai shi ne ubanta, gashi kuma ya aure ta. Shari'a ta ce wannan 'yar ya ce kuma jika. Ya ce jika. Da zai mutu sai ta ce ubana, kakana. Eh, wannan yana yiwuwa. In haka ya yiwu, za ta ci gado ta hanya biyu: ubana ne, kakana ne. Eh, to uwa an san inda take, sun ba su fita uwa duniya ne can ba. To shine ake cewa Laraba a cikin, in ka duba a cikin fiqihu, wanda yake da fuska biyu na cin gado ya risu bi a qawahuma ka ukhtin hiya bintu. Ko a nan ukhtin hiya bintun sai ya zama uwar ce ta mutu. Ko to ai kuma kanwan uwarta ne shi ita. Eh, matan nan da ya aura ya shi ne, da ta haifi yan, yar uwarta ne kuma yadda ce. Shi ne yana cikin bin wazo ta jiha ta yin farli ya rusu mai a ƙawahu maka ukhtin hiya bintu. Wanda yake da fuska biyu na cin gado zai ci mafi ƙarfi, kamar a ce yar uwa ne kuma ya, kamar yadda wannan dai misali, ukhtun hiya bintun, ai ya ta ce ubanmu ɗaya, uwa ta ce. To sai a duba a gani cin gado ta uwa da ta wajen ya, wanne ya fi? Zai a ce ta wajen uwa, to karɓi uwanki. In ba kowa kuma ta ce ai ya ta ce.